Hukumar Hisba tana cikin matsala. Maganar Izala da Shi'a siyasa ce kawai, in ji Sheikh Gumi. Hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tana cikin gagarumar matsala, wanda a jiya ma mun kawo muku halin da ake ciki, wanda a yanzu haka hukumar ta tsaya cak, ba shige ba fice. A jiya akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku labarin wanda da kansa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake bayani da bakinsa akan halin da hukumar take ciki a halin yanzu, inda Malam Daurawa yake cewa wasu otal-otal guda biyu sun maka su a kotu, inda otal ɗin suke tuhumar Hisba da cewa sun je kame otal ɗin sun kuma faffasa musu abubuwa, don haka sai Hisba ta biya su kuɗi na abubuwan da suka faffasa musu. To a sakamakon maganar Hisba ba ta yi abin da kotun ta umarce ta ta yi ba, hakan ya sa alƙalin kotun ya ba da umarni aka garkame asusun hukumar Hisba, wato aka rufe asusunsu na ajiyar kuɗi, kuma ba za a buɗe shi ya ci gaba da aiki ba har sai Hisba ta biya waɗannan otal-otal kuɗinsu da adadinsu ya kai naira 800,000. Fitaccen malamin Izala Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya fito a cikin yanayi na takaici da kuma fusata, inda ya ƙarin haske ya kuma aika saƙo mai zafi akan wannan maganar.
Yanzu ku duba ku gani fa, Hisba ta Kano kwamishin ce da gwamnati ta kafa. Yana cikin aikin alkhairin da Malam Ibrahim Shekarau ya kafin ya bar gwamna. Wallahi na san lokacin da ƙoƙarin sai ya samar wa da Hisba gindin zama don ta zama hukuma ce mai zaman kanta, ta yadda kafin ka zo ka yi aikin ruguza ta abu ne mai wahala. Wallahi na san lokacin da ya yi shiga daga Kano zuwa Abuja ya fi so 40 don ƙoƙarin tabbatar da ita. Yanzu ta zama kwamishin ce da sa hannun gwamnati da komai fa aka kafa ta. Ɗazun da nake sauraron ƙalubalen da Malam Daura yake faɗa cewa suna fuskanta, cewa an je an yi operation a hotel guda biyu, wasu sun je kotu sun kai su ƙara. Da suka kai su ƙara, an caje su kuɗi tsakanin wannan hotel ɗin da wannan kusan naira 800,000. To yanzu kotu ta sa an yi freezing ɗin account ɗinsu na Hisba, ta yadda in kuɗi ya shigo sai an cire ma masu wancan hotel ɗin kuɗinsu kafin su yi amfani da kuɗin da za a saka account ɗin. Saboda haka wani bai san me ke tafiya ba, kawai shi yana ganin tunda iskanci da Bature ya yi a ƙasar nan, tunda ya riga ya kawo tsarin constitution, ya ce duk wata doka da ta ci karo dawa, to ko da ko maganar ta Allah ce, ta manzan Allah ce, to maganar banza ce. Wannan dokar ta Bature tana gaba da maganar wa? Wannan tsarin. Dan Allah, waye zai iya canza tsarin nan? Eh, ba al'umman musulmi ba ne za su iya canza tsarin? To yanzu da suwa ake haɗuwa ake kawo ma Hisba matsala? Dan Allah fa. Shi yasa kullum nake faɗa muku, na ce uƙubar da kuke ganin Allah yana mana a Najeriya har yanzu, na rantse muku da Allah, Allah ya raga mana ne, amma wallahi mun cancanci sama da haka ma Allah ya mana. Da suwa ake haɗa kai? Yanzu dan Allah, kana musulmi, kana da imani, daga lokacin da ka yadda cewa ga wata doka wacce ba ta Allah ba, ba ta manzan Allah ba, ga magana Allah da annabi sun faɗa, kana ji a zuciyarka cewa wannan dokar wacce ba ta Allah da annabi ba ita ce a gaba akan dokar Allah da annabi. Na rantse da Allah, ko ana haɗuwa masallaci ai sallah da kai a fita, ko kai ne liman, billahi lazi aka je lahira ba abin da zai sa baka samu matsala ba. Ku duba ku gani, ya kawo labarai wasu abubuwa na ban mamaki waɗanda suke faruwa, waɗanda in baka sani ba ba za ka san me ke tafiya ba. To dawo kwanan nan, na san ai kun ga ana ta rigima akan abin da ya shafi ƙasar Saudiya. Ban yi magana ba ne a wajen karatu saboda wasu dalilai. Yanzu wannan fa a Najeriya fa, kuma a Najeriya a Kano, inda ake ganin nan ne cibiyar musulunci, ko in ka cire garin Sokoto, ko a nan abin ke faruwa. Saboda haka ku kuna ganin kawai a ɗibi 'yan Hisba da motoci bari su je su yi operation, sai an gama sai a zo a samu wani lauya, sai a zo a makale bayan wata doka. Eh, a turanci suna cewa section kaza, ku su kuma da wasu sai a ce sakin layi kaza. Dama tuna an riga an saki layi, ka gani, sai a sako layi. Ya ba da labari akwai lokacin da Ɗan Hisba suka je da 'yan sanda da waye, aka je operation. Da aka je sai suka nemi wani ƙodagon ɗan Hisba, sai suka ce to tunda masu laifin na ciki, shi ya karya ƙofa, kuma akwai CCTV kyamara. Da ya karya ƙofa aka kamo masu laifi. Da aka je sai raguwar jami'an tsaro suka zame, suka ce ɗan Hisba ne a aikin. Sai da aka sa su suka biya tara. Haka ya ba da labari cewa an taɓa samun kuskure wanda jami'an tsaro ma suna yi, su kashe mutum, wanda ba ma sau ɗaya ba. A checkpoint akan ₦50 an shaye ku ga a ƙasar nan an ce an harba mutum ya shaye. Amma za ku ga inda za a samu wannan ba zai zama matsala ba a gurin wasu. Amma ana ce maka an yi da sunan addini, to shi kenan. In yana bayanin wala dole sai ya baka tausayi don ku fahimci ƙalubalen da ke gabanmu da ke gaban addini a ƙasar nan. Wasu matsiyatan na ciki da na waje sun riga sun yi babakere, sun tsaya duk ta yadda za su yi su kawo ma addinin Allah cika sai sun yi. Kuma wallahi akwai su mataki uku. Akwai a cikin talakawa, wani kana karantar da addini yana zaunawa, kana wucewa yana akara makallawa, jiran yake bala'i ya faɗa ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen malamin Izala, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, ya furta wata magana da ta yi matuƙar yamutsa hazo tsakanin malamai, inda Sheikh Gumi ya ce ai ya gano cewa duk maganar da ake yi cewa Shi'a kaza, Izala kaza ko kuma Ahlus Sunna, duka waɗannan maganganu ba komai ne ya haddasa su ba sai siyasa. Wato dai a cewar Sheikh Gumi, siyasa ce kawai a cikin wannan magana na magana Shi'a ko kuma Ahlus Sunna ko Izala. Sheikh Gumi dai ya yi wannan magana ne mai yamutsa hazo bayan ya je ƙasar 'yan Shi'a ɗin ya dawo, wato Iran. Sai dai kalaman da Sheikh Gumi ya yi sun yi matuƙar ɓata wa 'yan Ahlus Sunna ko kuma 'yan Izala rai, inda wasu ke ma tunanin cewa ko dai Sheikh Gumi shi ma ya koma Shi'a ne, idan kuma bai koma Shi'a ba to ko dai sun biya shi wasu kuɗaɗe ne ya fito yana waɗannan maganganu, kamar dai yadda wasu malamai ke zargi. Shi dai Sheikh Gumi ya faɗi wannan magana ne kuma ya tsaya cak a kanta, inda ya ƙara da cewa ai dole ne ya faɗi wannan magana tunda dai gaskiya ce, ita kuma dama gaskiya ɗaci gare ta. Ga dai lafazin malamin wanda ya mutsa hazo tsakanin Ahlus Sunna ko kuma tsakanin Izala.
Ba ko wani abu da ni in na ga alheri su zan faɗa. Ba haka ba kuma ya kamata mu kusantar da su zuwa gare mu, kuma su kusantar da mu zuwa gare su. Su ma ɗin ba musulmai ba ne, musulmai ne. Zagin sahabbai fasikanci ne kuma haramci ne, amma kafirta sahabbai kafirci ne. Kun gane bambancin? Wanda ya la'ani Aisha to wannan fasiki ne kuma haramun ne. Amma wanda ya ce Aisha ta kafirta ko ya ce ta yi zina ya kare ta Kur'ani, to wannan menene? Kafiri ne. Sannan kuma ku sani siyasa ce, siyasa ce ta kawo wannan abun fa duka. Abun nan da malam ke gaya muku nan, siyasan nan ta fi sallah me? Domin suna sallah muna sallah, sallah su da sallah mu ba ta hana mu ballewa ba, amma mai ballar da mu shugabanci. Sahabbai khiyarun nas, shugabanci ya raba su. Wani shi kuma bai karanta cewa, bai san cewa Ahlus sunna, domin mun yadda da khulafa bani Umayya, mun yadda da khulafa bani Umayya, mun yadda da su, suna 12, har na ƙarshen su Al-Yazid bin Walid bin Abdul Malik bin Marwan shine na ƙarshe, wanda Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin shi Mukhtasar Nasira ya ce shine na ƙarshen 12. Su kuma suna da Al-Mahdi Al-Muntazar shine na ƙarshe. To akwai lokacin da a mimbarin Ahlus sunna a Madina da Makka ba wanda ake la'ana sai Aliyu, kamar yadda su kuma ba wanda suke la'ana sai Abubakar da Umar. Amma mu Allah ya taimake mu, shi wannan ilimin shi bai kai ba, Allah ya taimake mu, mu kuma sai Allah ya fitar muna da khalifa na Rashid ya ce ku bari, ku bari, wannan ba hanya ba ce mai amfani ma mu. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat lakum wala tusaluna amma kanu. Wallahi ran da za a tada kai ran tashin kiyama, wallahi Allah ba zai maka magana Abubakar, ba zai maka magana Umar, ba zai maka magana Uthman ba, ba zai maka magana Ali bin Abi Talib ba, san ba zai maka ba. Kai ɗin nan kana da tauhidi, kai ɗin nan kayi sallah, kai ɗin nan kayi zakka, kai ɗin nan ba kai alfasha da munkar ba, shine za maka tambaya. To yaushe maganan da tilka ummatun qad khalat Zai zo ya zama shi ne za mu rinka faɗa da juna, muna kafirta juna, muna yaƙin juna, ba shi ba ne. Saboda haka mu yi hankuri. Su kuma kun kyauta da kuka fito kuka yi bayani, ba wani laifi. Amma duk inda gaskiya ta zo, an ce gaskiya me take da shi? Ɗaci gare ta. Ɗaci. To muna sa'ayi duniya gaba ɗaya yanzu malamai su haɗa kansu.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.